Kiɗan sanatan Kano Barau Maliya.
Sanatan Kano.
Assalamu alaikum.
Kan haƙƙin mu ne Barau ya tsaya.
Salamu alaikum.
A Abuja ana kiran Barau Jan.
Dan guda. Kai. Haba, haba da Allah, ka dinga bacci haka yaka ce amma allura mutuwa.
Allah gafarta malam.
Haba, kamar haba da Allah, kamar ka kwanta da tsohon likamani a ɗakin ka.
Rar na tahi wallahi.
Kai tabbaci za a rantsar da Barau Jibrin Maliya.
Eh, uban namu?
Za a rantsar da Ba 13 ga wata bane?
Wai lokaci yayi? Haka ne wallahi.
To Kano ta amsa, gaba ta amsa, yamma ta amsa, arewa ta amsa, kudu ta amsa, ina ka zo kana tabbaci kamar an lulluɓe ka da
Kaf Najeriya ban taɓa ganin sanatan da mutane suke alfahari irin Sanata Barau Jibrin Maliya ba. Kaf Afirka ban taɓa ganin sanatan da ya kai Barau aiki ba. Kaf Kano ban taɓa ganin sanata ba a taɓa sanata kamar Sanata Barau Jibrin Maliya ba. Talaka su ma addu'a, dattijai su ma addu'a, yara su ma addu'a, matan aure su ma addu'a. Kai hifa Sanata Barau Jibrin Maliya, na rantse da Allah Kirista. Kaga dai Kiristan ba a yankin mu suke ba, amma za ka ji suna cewa the best senator, the winner of 2023, the winner of kai ban taɓa ganin mutum irin Sanata Barau Jibrin Maliya ba.
Na taɓa jin wani inyamuri ma yana "Maliya is good." Maliya is good, Maliya is leader.
To shine Shine fa duk lungun da ka shiga yanzu a Kano zaka ji ana cewa 13 ga wata za a rantsar da deputy sana president, mataimakin shugaban sana president, kuma DSP, kuma kai.
Maliya is the best. Kai, na je ɗaure wannan abba. Ai manta ma labari. Na je shagon wata mata zan ci abinci, Berabiya ce. Sai na ga ta rubuta Barau Jibrin Maliya restaurant. Nace Allah, nace ke 'yar ka bane? Tace a'a. Nace kina siyasa? Tace a'a. Nace ya haka? Tace ai malam, abin da ya saka na saka sunan bawan Allah nan saboda taimakon talaka, mu duk mai san talaka muna kai.
Kaga ran da suka haɗu da Matawallen Kabo Marafan Lakwaya. Matawallen Kabo, magana ta ƙare, shine mutumin da me shine ina gaya maka duk abin da aka kwaso yake tarewa Sanata Barau Jibrin Maliya aiki. Kyauta ta hide, taimako nahi ne, ya tallafa 'yan makaranta, ya tallafa marayu. To shi da kansa ice amma malam na ta'ala zai zo rantsuwan nan.
Matawallafa makarinsa da kyauta bacci.
Kware kuwa.
Tun yana shekara 6 fa isan kawai.
Kware kuwa.
Yana shekara 8 ya san a halari ishmael ga ilimin alqur'ani, ga ilimin addini, ga turanci, ga larabci. Idan ya maka kalma zaka ji kamar madarar laban irin ta mutanen Saudiya. Shi ya san mutuncin ɗan adam Matawalle. Shi yasa yace duk mai ƙaunarsa ya halarci rantsar da Barau Jibrin Maliya.
To yanzu kaga basarake ne a Lakwaya, basarake ne a Kabo. Ina so in gaya maka wannan magana. To ga kuma Shawwal Barau Jibrin Maliya, madara mai kama da nono, ɗa mai kama uba.
Ai Shawwal na je sa uku zan gashi.
Allah.
Mai gadin sa yana hana ni.
Eh, gaskiya.
Wallahi nace to ko dan ni ba dan garin Kabo bane.
A ba haka bane, kuma wallahi azimin ina ga baya nan. Kasan haka abin yake. Shi bai kaga Matawallen Kabo Marafa akwai mutunta mutane. Shawwal ga mutunta dama uwa uba Sanata Barau Jibrin Maliya bulldozer
Matawalle da ya taso daga tafiya izo Zariya ya tsaya. Kawai zai sallar la'asar, ka san shi sallah ba ta wuce shi. Sai da ya shekara 40 bai rasa jam'i a sallar juma'a ba. Juma'a ba ta wuce shi. To ya tsaya a Zariya ɗahara zai sallar la'asar, sai ya ga masallaci ne amma irin kangon nan ne. Aka idan ya tambayi bayan Allah ya masallacin haka, suka ce rayuwa babu kuɗi. A ranar ya odon siminti, rodi, bulo, tight, fanka, interlock, waye. To limamin masallacin fa da aka haɗa masallacin, sannan Matawalle imar albashi. Aka yi wa ladanin albashi. Limamin da ya zo yi sallar asuba, mamu sun tafi sun bar shi yana bacci saboda kyan masallacin, sai da azahar ta zo ifarka.
Baba Umar kenan. Ai wannan shine Baba Umaru.
Matawalle.
Baba Umaru, Baba Umaru Matawallen Kabo Marafan Lakwaya. Yi jinin saka yake.
Wayyo Allah.
Yanzu rantsuwan nan mu tafi mu je a ritsa mu a Abuja, mu ritsa wannan mutanen Abuja, mu tabbatar musu da soyayya.
Ka kama hannu na ka kai ni, dan ni ban taɓa zuwa Abuja ba, an ce ana bata. Ni dan Barau Jibrin Maliya zan.
Ai Sanata Barau Jibrin Maliya mutane yanzu ba kaga ce ake Kano za a je rantsuwa. Kawai ce ake Kano saboda Barau.
Fatan alkhairi muke Barau Maliya.
Haske a dangare.